Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yana zaune sai ga ta ta dawo cikin tsawa ya kore ta a ɗakin, ya ce ta san shi ta san halin shi. Zai saɓa mata yanzu akan maganar nan idan ta dame shi. Da mamaki take kallon shi tare da tunanin irin kuɗin da ta kashe a kan shi, gashi komai sai ƙara lalace mata yake. Ganin yana yi a gidan tun dawowar nata. Batun na yau daban na gobe daban, duk da ko malam ya ce za ta ga canji sosai a gidan idan ta koma. Ba abin da ta gani daga cikin aikin malam sai sa'ar dawowa gidan kawai da ta gani. Ɗaki ta koma ta kira Malam Yalliyan tana faɗa mai halin da take ciki, ya ce har yaushe ta koma gidan idan da bai mata aikin ƙwarai ba, har yaushe za ta koma gidan. Haƙuri ta shiga bashi a kan gajen haƙurin da ta gani a gidan, ta kashe wayar tana sauke ajiyar zuciya tare da tunanin wane mataki za ta ɗauka kafin maganin ya fara mata aiki kan wannan 'yar iskar banufiyar. Har sati 2 ina amfani da motar AA bai taɓa tambaya ta don me ba, ni ma kuma da yake ba zama nake ba, ban kula da lamarin kowa a gidan ba. Yau na dawo a gajiye, ba abin da nake so sai in yi wanka in ɗan kwanta, shiga ta ke da wuya. Waƙa na ya fara yi. Shiga ta ke da wuya waƙa na fara yi ina saka riga sai gashi ya faɗo ɗakin. A cikin yanayin ɗaure fuska na gaida shi, amsa tare da faɗin meye hujjarki na fita ki bar yaran nan a gida? Na ga ai sun yi wayo yanzu ya sa na bar su tunda ina da masu kama min su a nan ɗin. Dan wahala nake da su idan na fita, gashi satin nan duk ba ma zaunawa a cikin school. Tun wancan satin muke shiga kotu. Ba na dai son hakan, meye yaran nan za su hana ki idan kin je da su ɗin? Tunda ba ciki za ki shiga da su ba. Tunda ba ciki za ki shiga da su ba, ya faɗa cikin ɗaure fuska shi ma. Na ce dan ba kai suke tsotso ba, amma barin su a gida ai ko su sauƙinsu ne hakan na gani. Za ki fasa fita kenan muddin kika ce ba za ki fita da su ba kuwa. In fasa karatu fa kai ka ce. Ya ce haka na ce don na ga kin ɗauki karatun fiye da komai a zuciyarki. Yara kan a gida zan bar su don shi ne sauƙi a gare ni. Ya ce ki bar su ɗin idan kin isa. Washe gari na fice ba tare da yaran ba, kira uku na gani nasa ban ɗaga ba. Sai da aka gama wani shari'a da muke saurare na fita na kira shi. Ya ce me na faɗa miki jiya Khadija? Na ce me ka faɗa min fa? Ya ce ban ce kada ki fita gidan nan ki bar yaran nan a gida ba. Na ce ka faɗa min to. Dan me kika ƙetare dokata? Tunda kin nuna ban da muhimmanci, daga yau ba za ki ƙara fita ba. Wayan na kalla ba tare da ni magana ba sai na kashe wayar. Mamaki ne ya kama ni don na ga dai karatun nan da abina ya ganni a ciki, don me yanzu yake son tsiro min da wata fitina kuma. Duk abin da ake yi sai faman tunani nake a raina, ƙarshe dai na yanke shawarar da zai fitar da ni ba tare da na faɗa ma kowa ba. Layin Alƙasim na kira. Dan tun da ya ƙare COE ne yake zaune gida ba aikin yi. Shi nakan kira idan ina da buƙatar wani abu, na ce kada ka faɗa ma kowa za ka zo wurina. Ina son yau ka shigo Abuja, akwai inda za ka kai ni. Mun fito ban tsaya ba na nufo gida tare da tsaf na shiga shiri ba tare da kowa ya gane me nake shiryawa ba. Komai da zan buƙata na saka a mota da sunan zan kai wanki. Alƙasim ya iso ya sanar da ni, na ce ya samu hotel ya kama, da asuba zan fito mu haɗu a hanya. Na koma kamar ba komai na ci gaba da mu'amalata da mutane. Ya dawo fat ɗin ina zaune ina ba yara nono. Sa'ad na suka shiga gaida shi da dawowa ya kallo ni tare da faɗin kin maida magana ta zancen banza ko? Na ɗago kai na kalli shi tare da mayar da kaina ga yarinyar da ke shan nono. Ban ce da shi uffam ba. Ganin haka Sa'ad ne suka miƙe suka bar wurin. Ƙara matsowa inda nake tare da rage tsawon shi kaɗan ya fara zazzaga masifar shi tare da ƙara nanata min ba inda zan ƙara fita in bar masa yara da wahala. Ido rufe na ce kai, na gaji da wannan auren wahalar, na gaji wallahi. Dan ina gidanka sai a yi ta min abin da aka dama don kawai an ga ban magana. Allah dai ya sa ka san ni ba 'yar iska ba ce balle ka ɗauka yawon banza nake zuwa. Ina barin yara a gida. Ka san inda ka ɗauko ni ka kawo ni nan. Don ku taru ku cutar min. Kullum kai kenan mutum bai maka daidai a rayuwa. Na gaji wallahi.
Da karatu na ka gani ka ce ka ji ka gani, yanzu na kusa kammala abina za ka ce wai ba zan sake fita ba. Shiru yana kallona da mamaki na yadda na buɗe mai wuta. Dan ban taɓa mishi irin na yau ba, sai can ya ce idan makaranta ne na faɗa daga yau kin daina kenan a gidan nan. Tunda ban ga amfanin karatun da kike yi ba. Karatu kika zo yi ko zaman aure a gida? Don haka na kashe wannan karatun. Na share shi ba tare da na kula shi ba, ya gaji ya fita daga part ɗin. Wani irin hawaye ne ke silalowa daga idona. Atina ce ta fito ta same ni haka ta ce asha Khadija, halin namijin kike ma kuka? Tunda ya faɗa miki kin faɗa mishi sai a bar shi haka. Har ta ƙare maganganunta ban tanka mata ba, da wuri na kwanta don na san abin da na shirya a raina. Sai sakawa nake ina kwancewa har barci ya ɗan sace ni. Asubar farko na tashi na kammala komai da zan yi. Zuwa ƙarfe 7 na ce Laraba ta biyo ni da Al'amin. Na ɗauki mami ta kai min su wurin mota. Tana faɗin ko ta zo mu je don babu mai kama min yaron. Na ce yanzu za mu dawo, ki jira ni, ba daɗewa za mu yi ba ai. Ta ce Allah ya tsare, na ce amin. Ta ajiye min yaron a jikina na bar gidan. Ƙarar buɗe gate ɗin gidan ya ji, sai dai yana mamakin wanda ya fita da safe haka don ya san ya sa mana dokar talala a gidan. Ina Nafisa? Ita Nafisa ya hana ta fita ko ina tunda ta dawo, haka kuma ni ya kashe min fita makaranta. Wanda na san ya yi haka ne don kawai ya gyara wa matarsa rai a kaina. Don haka ne ban yarda ba da wannan dokar da ya kafa min. Zai min salalan tsiya da karatuna, gashi muna gab da gamawa yanzu. A inda na ce Alkasim ya jira ni na same shi tsaye yana jira na. Na fito na bashi key muka ɗauki hanya sai jihar Kebbi. Jihar da daga ni har shi ba mu taɓa zuwa ba. Labari kawai muke ji. Sai da ya gama shiri ya nufi wurin Nafisa suka gaisa ya sallama da ita ya fito zuwa part ɗina. Sun gaisa da su Atine ya nufi ƙofa ta da ke rufe. Atine ta ce da shi na fita tun da safe ai. Ya tsaya yana kallon ta da mamaki tare da tambayar yaran fa. Ta ce da su ta fita. Ya kai ƙofa ya jiyo tare da faɗin wa zai kama mata yaran a can da bata je da ko gudan ku ba. Atine ta ce zancen da muke kenan yanzu haka. Ka shigo ƙila dai ba makarantar ta shiga ba sai dai in wani wurin ta tafi. Kai ya girgiza ya ce ya yi kyau ya fita. Yana jin zafi a ran shi, wayar shi ya ɗauko yana neman layi na aka ce a kashe wayar yake. Bai kawo komai a ran shi ba ya wuce zuwa ofis. Tun muna tafiyar daɗi har kowa ya ja bakin shi ya shiru a motar. Mun shiga jihar Kebbi, a nan muka fara tambayar garin Ka'oji. Ana mana kwatance muna bi har dai Allah ya kawo mu garin lafiya da ƙarfe 5 na yamma muka shiga garin. Gidan Liman Hamza tsoho muka tambaya aka yi mana kwatance har gidan. A ƙofar gidan muka tsaya da motar mu. Ganin ba su zama ba aka tsaya tambayar daga ina muke. Wasunsu ko Hausa ba sa ji sosai sai yaren Fulanci suke yi. Ɗan gajeren bayani muka yi musu suka gane, nan take aka shiga mana sannu da zuwa. Wuri ya kaure da murna 'yar wurin ɗan uwansu da ke Niger State ce ta zo gida. Part ɗin tsohon gidan aka kai mu direct, a nan aka sauke mu daga ni har yaran da Alkasim duk mun gaji. Sun yi murna sosai da ganin mu inda aka shiga ɗawainiya da mu da yaran. Sai nuna min ‘yan uwa ake yi duk wanda ya zo gaida mu. Eh eh, ya shigo gidan ya kalli inda nake parking bai ga motata ba a wurin. Ga gajiyar da ya ɗebo ga yunwa na damunsa. Part ɗin shi ya shige ya fara watsa ruwa ya fito. Sai bayan magariba ya shigo part ɗina. Sun gaisa yana tambayar Atine ina nake. Ta ce ai tun fitata da ni da safe ban dawo ba. Da mamaki ya maimaita abin da ta ce ya ce bata dawo ba fa. Ina ta shiga haka da yaron kuma? Ai shi ne, Atine ta ba shi amsa. Juyawa ya fita daga ɗakin ya ƙara jin ɓacin rai fiye da na safe ɗin. Wayata ya ƙara gwadawa baya shiga. Ya haura part ɗin shi abin duniya ya taru ya mai yawa a rai. Ya sha alwashin sai ya ɓata min rai ranar idan na dawo don bai yarda da fita irin haka ba. Ƙara shigowa part ɗin ya tara saura ya tambaya su ma hankalinsu a tashe yake. Dan Laraba ta ce ban taɓa fita irin haka ba tunda suka ce mai ban dawo ba. Gaban shi ne ya bada dam yana faɗin ina na shiga a cikin ranshi. A fili kuwa cewa ya okay idan ta shigo ki ce ta same ni a wurina. Abinci Atine ta taya mai don ranar ni ce da girki duk da bana nan sun girka abinci sun saka mai nashi. Ya ce a haɗa ya tafi da shi. Shiru shiru ban shigo ba ya ƙara trying ɗin layina a kashe. A kashe wayar yake har lokacin. Hakan ya sa ta kira Mummy yana tambayar ta na zo Kaduna ne? Mummy ta ce da shi bata ganni ba sai dai idan ina gidan su ya Amina ne, amma ba ta tsammanin hakan dan da ya Amina ta kira ta ta faɗa mata na zo. Ta sake tambayar shi wani abin ya faru ne baban gida?
Da za ta wuto ba ta sanar da kai inda ta je ba, tun yaushe ta fita a gidan ma? Kasa amsa mata tambayar nata ya don yadda yake ji a ransa. Ya ce zan kira Momi, kada ki faɗa ma Hajiyarmu don Allah. Ko Abba, zan miki bayani daga baya. Ta ce to shi kenan. Gashi bai da lambar Maryam kuma yana son ya kira ta ba hali. Yusuf ne ya faɗo mai a rai, ya san da wuya idan bai da layin Maryam ɗin don ya ga suna ɗasawa da ita. Ya kira shi ya tambaya, ya ce yana da shi, in ce dai lafiya nan dai yake faɗa mai abin da ke faruwa. Ya ce shi ne baka neme ta tun ɗazun ba man? Yanzu fa past 10 muke. Ya ce shi ya sa hankalina ya tashi ai. Nan dai suka ɗan taɓa magana, ya ce bari ya kira Maryam ɗin bayan ya turo mai layinta. Maryam ta yi mamakin jin bana gida. Ta ce kuma wallahi ban faɗa mata komai ba balle ta san inda na tafi. Ita ma dai hankalinta ya tashi sosai. Ta ce idan an san inda nake don Allah a kira ta. Yana ɗauka wasa ne sai ga abu ya zama gaskiya don har safe bana gidan. Ranar hankali tashe ya kwana, sai tunani yake ina na shiga. Dan da Minna na je da daɗin ya kira shi ya shaida mai mun sauka lafiya ai. Tun da safe ya kira Daddy, bayan sun gaisa sai ya rasa abin da zai faɗa mai. Daddy na ya tambayi 'yan jikokin shi, ya ce Daddy su na kira in ji ko sun zo gida ne. Ba ta gida ne? Daddy ya tambaya da sauri, ya ce daga ɗan magana kaɗan akan karatunta tun jiya ta fice a gidan da safe ba ta dawo ba har yanzu. Hankalin Daddy ya tashi sosai, sai dai ya kwantar ma da AA nasa hankalin, ya ce ka bar ta duk inda ta je na san gida ne. Saboda na san halin Khadija ba za ta je inda za mu ce a sha ba ne da zuwanta. Zan kira ta in gani. Ya ce Daddy wayarta a kashe yake tun jiya baya shiga. Shi ya sa na kira, ina tsoron idan ba wani mugun abin ba ne ya same ta a can. Don yanzu duniya ya lalace da fitina. Sun rabu da Daddy zai zaga cikin 'yan uwa ya ji ko ina can. Daddy ya kashe wayar ya faɗa tunani. Bayan sun gama magana da Daddy ya ce Khadija ba matar. Bayan sun gama magana da Daddy ya ce Khadija ba matar da ta taɓa min haka a gida sai ke. Yaushe wannan baƙin shawarar ya zo miki har kika aikata hakan? Ki fitar min da yara haka ban san inda kika tafi ba. Hankalin shi idan ya dubu a tashe yake ranar. Har zuwa ƙarfe 4 bai ji wani labari ba kuma wayar baya shiga. Lokaci ɗaya ya zabge da shi don yana cikin tashin hankali, kwanan mu 3. Na raba tsarabar da na saya musu, tsohon gidan yake tambaya ta yaushe ne komawar mu, sai na yi yaushe ne komawar mu? Sai na yi shiru, hakan ya sa ya gane ba lafiya muka zo gidan nan ba, cikin hikima yake tambaya ta. Ban ɓoye mai komai ba, na faɗa masa abin da ke faruwa. Suka ce in zauna in ƙyale su za su kira shi daga baya su faɗa mai. Kamar illa. Ina kunna wayata kiran Maryam yana shigo min, na ɗauka na tana faɗin Khadija ne, kina ina don Allah haka kika tayar da hankalin mutane? Na ce ina garinmu Minna. Ta ce, na ce Minna garinmu ne? Asalinmu dai na zo, don na san in na je Minna ba za su share min hawayena ba. Ni ko kin san ba zan bar karatuna ba don shi. Khadija ai da sai ki tsaya ku fahimci juna. Na ce kina ganin zai saurare ni ne yadda ya hau ɗin nan? Bari ke dai in mishi hakan. Mun gama waya ta ɗana ma AA kira. Ta kira AA suna tare da Yusuf, ya ɗauki wayar tare da Salama, ta ce yanzu muka yi magana da Khadija. Cikin sauri ya ce tana ina ne haka? Ta ce wai garin ta tafi a jihar Kebbi. A jihar Kebbi garin yake. Ya ce what? Yaya aka yi har ta je can ɗin? Yusuf yana tambayar shi an ganta dai ko? Ya kaɗa mishi kai kawai. Sun gama magana da Maryam ya dubi Yusuf ya ja tsaki tare da faɗin wai ka ji wannan yarinyar Kebbi fa ta tafi. Don hauka irin nata da yaran nan. Yusuf ya ce tunda dai an san inda suke ai yanzu hankali ya kwanta dai ko? Ko ba a san inda suke ba ne ka ga shi ne tashin hankalinmu. Ka tafi Nijar ma don mace, balle nan da Kebbi cikin ƙasar nan. Meye marabin Kebbi da Nijar Yusuf? Ai kusan nisan su ɗaya ne don bambancin kaɗan ne, ya faɗa yana jan tsaki. Yusuf ya ce dama su Khadija 'yan Kebbi ne ashe? Ya ce ta taɓa faɗa min hakan amma ba su san gidan ba. A garinsu wai Fulani ne su, ta ce min tun kan mu yi aure ta faɗa min hakan. Daddy ya kira ya faɗa mai komai, sai da Daddy ya kai zaune a inda yake tsaye a tsakar gidan ya ce Kebbi fa ka ce? Ya ce haka ta faɗa ma ƙawarta. Suna gama waya da Daddy kiran Hajiya suna shigo mai. Dan Momi ta gaji da ɓoye mata kada ta yi laifi. Momi bata bar ɗakin ba Hajiya ta ɗaga waya ta kira ta.
Faɗa ta fara mai tana faɗin duk inda 'yar mutane ta shiga ka nemo musu 'yarsu. Tunda kai baka san mutunci ba. Yanzu haka akan wannan baƙar matar taka yarinyar nan ta bar gidanka. Ya ce Hajiya an gan su fa wai suna Kebbi can ta tafi garinsu wurin 'yan uwan mahaifinta na can. Faɗa sosai Hajiya ta yi mai ta nuna mishi ɓacin ranta da yadda ya bari har hakan ya faru tsakaninmu. Bata bari ya mata bayanin komai ba ta ce gobe goben nan ka je ka dawo da yarinyar nan ko in saɓa maka. Hankalin shi ne ya ƙara tashi da faɗan Hajiyar tasu sosai. A gida ko cewa yau su Atine gida na je in gansu. Ai ba dan sun yarda ba suka bar maganar a haka. Duk yadda suka so su samu layina a ranar ba wanda ya kama ni. Dan muna gama wayar da Maryam na ƙara kashe wayar dama ita ma dan ta ɗaukar min excuse ne a school na kira ta. Da ko ita ba za ta same ni ba. Dan na so in bar su sai sun sha wahala sosai. Ba wanda ya san inda na tafi har 'yan gidanmu ɗin. Tunda muka waya da Maryam ɗin ta faɗa min yadda ya tayar da hankalin shi kan rashin sanin inda muka shiga. Na ce ai duk tsiyar shi sai ya sake ni dan ba zan koma gidan shi ba. Tunda ba so na yake yi ba. Ta ce ke kike wannan haukar. Mu kan ai mun tabbatar da son ki a ran shi a fili. Dan yadda ya tayar da hankalin shi a ɓatan ki. Na ce yaran shi da yake wa amma ba ni ba. Za ta dame ni na kashe wayar na bar ta tare da danna ma wayar off gaba ɗaya. Na san za su yi ta nema na don faɗa ma Maryam ɗin duk da na ce kada ta faɗa wa kowa inda nake. Aikin banza ne sai ta faɗa ya sa na kashe wayar nawa gabaki ɗaya. Washe gari ban san irin sammakon da suka yi ba ƙarfe 4 da wani abu suna cikin Ka'oje. Tare da Yusuf da wani ɗan uwan daɗi na suka zo har da daɗi. Muna hira a lungun surukan kakannin namu na ji wani saurayi ya zo yana faɗin ga baƙi nan daga Abuja sun zo wurina sai na ji gabana ya faɗi. Dan ban taɓa zaton zuwansu ba da wuri haka. Ɗayar matar ta ce ƙarya yake yi. Ya ce wallahi suka kalle ni suka ce mijinki ne ya zo tafiya. Tafiya ya tashi na ce ba na zuwa ko ina na zo gida kenan. Suka sa min dariya sai da suka huta aka tare su da abin arziki sai da suka huta aka wasu daɗi ƙorafin rashin zuwansu gida. Sai aka ɗauko zancen mu kuma nan dai aka kira ni na zo a cikin hijab ɗina har ƙasa. Na zauna gaida su da zuwa. Dadi na ɗauka zai yi fushi da ni amma sai na ji ya ce kai Kadi idonki kenan ke mai iyaye kin kwaso ƙafa kin zo gidanku ko? Ɗan murmushi ne na noƙe kaina. Nan dai kakan namu ya fara magana ya ce to Alhaji Abdulsamad ga matarka nan. Ta kawo mana ƙorafi duk da kawaici irin namu na Fulani. Ƙorafinta ya zama dole mu duba mata. Ka san tana karatu ka aure ta ko mu nan 'yan ƙauye yanzu mun san muhimmancin boko ga ɗiya mace. Dan yaranmu na yi sosai balle ita 'yar birni. Masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.